Ya rasa shi me zai yi wai ya ji daidai. Saboda me? Babu mai fusgar zuciya ya buɗe ta, ya jefa abin da ake share abubuwa mara kyau. Shi yasa da yawa za ga salihai sukan zauna da mutane a dinga mamaki, to me ke kaiwa da gurin wani? A'a, mara lafiya ne a asibiti. Da yawa irin wannan munanan abin da suke faruwa. In ka bi tarihin mutum za ga tasowa yayi kawai a cikin gata na banza, ko kuma babu tarbiyya, ko bai rabu wani ba. Amma ba za ka taɓa jin mummuna abu irin wannan ya faru a ce ai almajirin wane ne je kisa kaza, ko aka same shi da mummunan kaza, ko yayi kaza. Da wahala malam. Saboda wannan raƙuwar takan buɗe ƙirji da zuwa ga ganin duk abin da yake na alheri ta dinga karɓa, duk abin da yake na sharri ba za ma ganta ba. Shi yasa da an raɓe su sai ga a ce da fa shaye shaye yake, kaga yanzu shine mai shara a masallaci, ko da kaza yake. Da yawa mun gani, da yawa mun gani akwai wanda in ka ji munanan ayyukan da suke yi a nan garin, munanan ayyukan da suke yi, wallahi da zaɓen na Allah da zama da na Allah da albarkar wannan wurin a tare a yi. Wallahi mun ga wa'anda ba ma a faɗa irin laifukan, amma sai da suka da mutane kirki, mutanen garuruwan suka dinga mamaki, wai ya aka yi wayannan suka zama mutane? To kai ka san wa'azi na baki ɗaya ba zai shirye da wannan. Wani abu ke buƙata na fusguwa daga Allah, shi kuma wannan ya sanya shi a cikin bayinsa ne waɗanda yake nufe su da wannan girman. Sun ga kai ahalin wannan ne su fizge ka. To in baka raɓe su ba ya za ka samu? Ai duk kwankwasa na waje sai na ciki ya buɗe ne. To saboda haka ya ce watan sur mazluman wa tarfa hamilan wa taksib ma'duman wa tajburu za kasri. Ita kuma wannan ziyarar dai ta arbabu tuqa tana taimakon wanda yake aka zalunce shi, aka tauye shi. Malam, ka rasa gata a ko ina, ta hugun na Allah. An hana ka kuɗi, ko an raba wani abu an hana ka, ko ana nuna bambanci, to tafi kai zikiri.